Nuna maka bindiga.
Ya kware ko ana bukatan kuɗi da na ga bin bakin bindiga ya ce in sa. Yaro ne ƙarami, bai wuce shekara 9 zuwa 10 ba.
Inna lillahi inna ilaihi.
To kaga wannan kusan ba shi cikin system, bai san darajar mutum ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuskure kashe ni je.
Sosai, sosai.
Sai na fidda $10 sai na bashi. Na kira kamfanin da muke aiki, na gaya musu abin da ya same ni. Suka ce bai taba ni ba, na ce a'a, bai taba ni ba. Sai suka bani haƙuri, sai na je ƙarshe ma sun biya ni kuɗi na. To daga wurin sai suka min bayani, in ka shiga jirgi, ban san yadda kuke kiran jirgi, aka ce jirgi sama da kasa da na ruwa duka jirgi ne. Amma na gwangiri kenan ko?
Jirgin ƙasa.
Eh, jirgin kasa, thank you. To da muka shiga sai suka min bayani, yanzu abin da yake akwai, in ka shiga jirgi ka lura da inda jama'a ke da yawa, ka je ka zauna wurin. A lokacin nan wurin conductor na wurin yana da wani ɗaki ƙarami. To mutane duka su wurin suke zama. Amma an ka je ka zauna wani wuri kila kai kaɗai.
Ba ka son taro jama'a, ba ka son hayaniya.
To miyagun suka zo, wanda suka same shi shi kaɗai, in dai ba shi ma irin su ba ne, to shi ma yana target kenan.
Subhanallah.
Yawwa. Shi ma ya zama target yadda za a yi a dan taba shi. To tun daga wurin in zan je aiki sai in je in zauna inda jama'a suke.
Da kyau.
Ana da yawa wurin sai ma ka zauna. Ka san yayi wuya mutane wurin 100 ko in ce 40, 20, 30, kai ka zo haka kawai ka ce haka tare duka.
Gaskiya ne.
Saboda hukuma yadda suke aiki can.
Gaskiya ne.
In kuna da yawa ba za ka yi ka attack mutane ba.
Gaskiya ne.
Amma in gaya maka ana taka, na taba haɗuwa da wani haka steps, na fito aiki wurin ƙarfe 2 sakan dare.
Subhanallah.
Wallahi bawan Allah ne ya taso yana zaune wani wuri ya tunkare ni. Ni ma na mai ɗan burga, makullai yake aljihuna sai na ɗan girgiza. Ya ji kara dai kar, to sai ɗauka kamar wuka zan fitar. To sai ya koma baya.
Subhanallah.
Saboda shi ko ina ana violent. Amma
babu inda babu tashin hankali, babu inda babu barna.
In ka ce kaman na ana yi nan ba a yi, wannan dai ba kai ma Allah ba kai ma kanka gaskiya ba. Ko ina ana yi. Amma sai dace kuma bambancin kaman nan da kasan Turai, hukuma suna da yawa. Don wani lokaci da muka yi bincike kwaryan birni cikin New York mun samu 'yan sanda 77. 75,000. In ba state ba, city kawai.
Dubu kenan?
77,000.
Ɗan sanda 77,000.
Bakwai.
A cikin ƙwaryar birnin New York.
Ƙwaryan birni, ba New York State ba.
Ba New York gaba ɗinta ba, a ƙwaryar birnin ta kawai. Kamar nan a ce Kano Municipal.
Thank you. Mun samu wurin 77,000, yau ban sani ba ko an ragu ko an karu.
Subhanallah.
Saboda suna aiki ne 24/7.
Kamar muka ba tattauna da kai a baya, kai mun magana cewa da akwai crime mai tarin yawa a cikin New York. Sannan kuma da akwai tsantsarin zuba tsaro mai kyau a cikin New York, wanda ba da ban wannan zuba tsaron ba, da garin ba zai zaunu ba.
Ayin ba 'yan sanda New York bai zaunuwa.
Subhanallah.
Ba zai zaunuwa. Ga kowa, in dai ba 'yan sanda. Abubuwa guda uku.
Na'am.
Abin kwaikwayo ne. Na farko, yawan 'yan sanda.
Na'am.
Na biyu, informer, kamar 'yan sandan ciki.
'Yan sandan ciki masu kai tsegumi.
Thank you. Na uku, undercover, kamar wanda muke kira CID.
Na'am.
To, kaga kashi ukun nan suna da ƙarfi fiye da yadda baka zato a cikin New York. Saboda idan mutum ya harasin ka yanzu yanzu nan, kana kiran ɗan sanda, in ya delay ko suka delay kaɗan, kana da dama ka yi bayani kamar ko da ka kira su minti 10 kenan ko kaza ba su zo ba.
Na'am.
To yana iya affect 'yan sanda kamar ba su yi aikin su daidai ba.
Na'am.
Akwai wannan. Saboda shi duk wani abin da zai same ka in kana cikin birnin New York ko ma wani county kake, kaman ya kuke kira ne, kamar a ce kaman Gefen gari, wani akwai inda kuke kira
gefen gari. Eh, wasu 'yan ƙauyuka.
Yawwa, wasu ƙauyuka da yake suna zaman kansu.
Na'am.
To ko su in ka je ka iske different police, 'yan sandan su daban, na cikin gari daban.
Kamar yan uwa sun sani, wayanda yake mutanen Kano ko mutanen Arewa, wayanda yake su sun fi shekara 50 da wasu su duka suna nan. Yanzu za ka samu Kano, ka samu wanda yake ya san New York more than 50, 60 years.
Gaskiya ne.
Kuma ya taba zama, ya sani.
Haka yake.
Aha, akwai county daban-daban da zaka ga different 'yan sanda, saboda shi da Najeriya aka zo ana son a create wasu 'yan sanda. Mu da ma ciki muke, mun sani. In kana cikin kwaryan birni, 'yan sanda daban. In ka riga ka shiga wani different county, su kuma 'yan sandan su daban.
Amma kuma duk suna aiki ne iri ɗaya.
Suna Aiki ne kwarai. Kai mamaki, akwai wasu kusa da mu haka, wato Westchester County kenan. Taxi bai da dama ya yi faki waje, zai sha tikiti, sai dai ya ajiye garage. Amma cikin mu, cikin New York, ko ina da garajin da wajen duka ɗaya ne. Ka gani ko?
Dokokin suna bambanta.
Dokansu ne. In taxi ya yi faki waje, to sun zana mai tikiti, ya je biya.
Ya salam.
Sun hana taxi ya aje shi dai in kana da garaji ko kuma ka je ka nemi parking lot ka aje.
Amma dan ka da motar ka, bai yiwu ka aje musu a waje.
An ka aje waje, ɗan sanda zai zo ya zana ma tikiti ne. Ka san dama shi bai neman ka, shi ne ya ga ka riga ka yi kuskure, saboda shi sai zana tikiti ya manna ma
A jikin mota ya tafiyarsa.
Shi ke ya wuce. Kada shi ba ku da wani magana.
Ya subhanallah.
In ka ga wannan ma za ka je kai ka je kotu ma, ya ga dama zai zo. Kai da alkali ke da magana.
Ya subhanallah.
Yawwa. To kaga wayannan sare-sare yana hana violent cikin gari. Zan gaya maka, kamar yanzu mu Bronx da mu muke, kowa sani makamin da ke ciki zai yi wuya a cikin Bronx a ce Kano State sun kai Bronx kawai makami.
Gaba ɗaya ɗan yankin ku da kuke ciki.
Yanki ɗan kaɗan.
Ya subhanallah. Amma makamin da gwamnati ke da su a hannun jami'an tsaro ba a magana su.
Private kenan, na mutane.
Na private kenan, ba ma na gwamnati ba.
Gida, kaga mutum na riƙe da kaman 10, wani biyar, wani shida, wani uku. Akwai lokacin da aka yi dabara aka ce to yanzu an ga makamin sun yawa, ana roƙon jama'a su rage. To idan ka ga mutum ya fito da guda biyu ya bayar, ka bincike shi, yana da guda huɗu a je.
La ilaha illallah.
Ba zai yadda ya ba da duka yana zaune empty ba, no.
Sai da yana ƙoƙarin ya kare kansa, kuma daman dokar ƙasar ta ba da dama mutum ya mallaki makami ya kare kansa.
Yan waje kenan, wayan da ke outside suke da, amma kai da kake kwaryan birni baka da dama. Kamar mu ba mu da iko mu aje bindiga.
A cikin ƙwaryar birnin New York.
No, no, baka iya, sai ka je kauyuka wayan da yake suna zaman kansu. To su wajejen nan da dama akwai, na je wuri da na ga yadda za ka shiga supermarket haka ake sai da bindiga.
A cikin shago ana saidawa.
Cikin ƙwarai.
Ya salam.
Na je wurin na sauke fasinja. Zan wuce ga sunan dai inda ka san dai an rataye da kamar dai ka je kara.
An race nama da raguna da sauransu da karfata da waye.
AK-7 ne, ga sunan ko ina. To amma kana shiga cikin New York, in an same ka to ka shiga magana.
Me yasa ka riƙe bindiga?
Me yasa?
Ba magana an baka lasisi.
Outside. Ai su ba za su baka lasisi ba, yanda ke cikin birni ba za su baka lasisi ba.
Sai da suna da yaƙini gwamnati tana nan tana tsaye akan komi.
Ana kariya kan wannan.
Eh, duk da cewa su ma wajen ana basu kariya, amma idan waje ne za a ƙara maka, kai ma ka ƙara kare kanka.
Wasu ababa guda biyu ne, kaga wayan da ke bayan gari can, akwai coyote, kaman karnukan daji. Akwai kuraye, akwai anaconda, akwai abubuwa
Macizai mugaye da sauransu.
Suna nan wurin. Balle in kaga wani ƙaramin ruwa ko wani abu, kai hatara. Sai ka ga akwai wasu miyagun wasu ababa da yake ya kamata you have to be careful.
Subhanallah.
To su she suna da dama.
Kadoji da sauransu da suke za su iya ɓuya a gurin.
Suna da dama su riƙe wasu makami saboda self defense.
Na gane.
Yawa, wannan ana ba su dama, amma su ba kan su riƙe she sun bi
dokoki da tsari.
Dokoki a ba su.
Da kyau.
Amma kai da kake cikin gari, yanda za ka yi aiki 24 aka 'yan sanda suke.
Suna tsara kowa.
Suna ƙoƙari ne.
Ba wanda ya isa ya kira jami'ai ba su zo masa ba.
A'a, in ka kira sun zo.
Kowaye kuma.
Kowane ne. Gaban gidana wani ya zo ya yi parking, ya tare driveway wani. Mai shi kuma ya zo ya shiga da mota, ranka ya daɗe, ya kasa, ba bai da hanyar Aka kira hukuma suka zo, shi aka kira yan tow truck.
da zai shige.
Su kuma suka ɗauki motar nan bashin ka 700.
Dala 700.
$700. Haka suka je, haka motar suka je da ita.
Kawai parking ɗin da ya ba daidai ba.
Eh, saboda ka tare driving wani.
Gaskiya ne. Wato kowa yana zauna bisa doka, bisa ka'ida.
Bisa doka.
Shi wani misali da aka ci tare sa naira, ko in ce ba ma maganar naira yanzu, ana maganar naira Ko kusan sama da miliyan 1 ne.
Dala 700. A mu je kan dala 100.
Eh, a bacci a haka.
Alhaji, mu bata haka.
Dala 700.
Ka ɗauki wayan ka kai lissafi.
Eh, sama da miliyan 1. Misali an ci tararsa akan yayi parking a wurin wanda zai shige ya hana shigewa. Ba zai ɗauki koda dala 100 ya miƙa wa wani jami'i ba a bazancan?
Bai fara, ai suna da wani target da za su yi su same ka, shi kansa in yi an shi laifi ne, kai da ka bayar laifi ne.
Da wanda ya ansa da wanda ya bayar duk sun taka doka.
Wanda ya ansa Kuma in ya zo zana maka laifin da kai ka nemi ka dan bashi goro, sai ya dauko tikiti na biyu ya yi zane kuma ya koro abin da ka ce za ka bashi. Sai ya hada guda biyun ya mika maka. In ka je kotu, in ka mika ma alkali, ka ga abin da ya kamata.
Kuma ba za ka iya dojewa ka ki zuwa ba.
A ina, an kira ka. Muhammad Jamil, mun hau akwaku, ni na hau akwaku ban san adadi ba. Ban iya gane saboda moving violation, kai tuƙi na ganganci.
Za ka gaban alkali.
Yeah, za ka je gaban alkali, kamar inda ba dama ko hagu ka je kai wannan maganan ka ne.
Gaske ka za ta fitar da kai.
Kawai. Amma wani kalan lawo kalan rasulu ba je fi da kai wannan.
Subhanallah. Ai dan Allah a bari, dan Allah ba zai yi ba.
Shi judge in ya ga dama ya duba case ɗin kuma ya duba ya kare, ya ce ya dismiss, ya maka afuwa, shi in ya ga dama yana iya yin haka nan.
Da kyau.
Ko kuma gare don an taba bani tikiti, speed ticket, ni kaina na taba ansa. Alhaji, na yi speeding ne kuma abin da ya samu duk lokacin da gari ya ki ka yi haƙuri ka bar ma Allah.
Gaskiya ne.
To ranan kuma sai na ki barin ma Allah, na sha tikiti kuwa. Me ya same ni? Aiki bai da kyau ranan. Na yi duk dabara na, aiki na bai yi ba. To lokaci da na je airport sai jirage suka sauko da yawa. Ina ɗaukan fasinja in je in sauke, ina so in sauke in koma kuma in samu wani. To abin da ya sa ni speed kenan.
An yi haɗama.
Over na yi greedy. Wallahi shi da na shiga da tikiti gida.
Subhanallah.
To me ya same ni kan haka nan? Da Allah zai taimake ni wurin ƙarfe 10 ta faru. Bayan ya yi zanen ya kare, maimakon ya zana ƙarfe 10 da minti kaza, sai manta.
Sai bashi a 10 kawai.
Bai ma zana, eh, bayan don ma kai ka ce kamar 10 PM, a'a, ya zana tamun ma ya manta, bai zana kan tamun ba.
Da ka lokacin da aka maka ba a rubuta ba.
Ba a rubuta ba.
Na'am.
Amma an zana komai. Maimakon a zana 10 da minti kaza.
Lokaci a nan ya manta.
Inda ya kuskure kenan.
Ya salam.
Ina zuwa alkali ya duba, na daga tikitin nan, na daga, na daga. Na ta canzawa. To da yake Allah zai wanke ni ranan, sai na nemi wani lawyer ya saya min mu gama case ɗin. Lawyer kuma bai zo ba. Sai na gaya ma alkali lawyer na baya nan, a daga min wannan case. Alkali ya ce zai daga amma wata ɗaya ba zan yi tuƙi ba.
Ya salam.
Za a suspend license na one month. Yanzu ya zan yi?
Dole ka kare kanka ko kuma ka tsaya ka ci tara.
Na saya na rasa yadda zan yi, na ce to a ci shari'a. Dan sandan ya zo ya saya ya yi maganganu shi duk abin da shi alkalin ya tambaye shi which time.
Wanda lokaci ne aka yi abin.
Lokaci ya faru. Da ya duba kofin shi bai zana ba. Ni wanda ya bani ba a zana ba.
Ya subhanallah.
Yanzu ba kai ka zana kan naka, ni ban da shi bai yi.
Gaskiya ne.
Saboda yana da misali Alhaji, kamar fefan da aka sa, ya kuke kiran wannan black abin nan?
Coffee duplicate.
Thank you. Saboda copy ya zo down in maka amfani. To sai ya duba shi bai da duplicate, bai ma zana tamun ba. Sai jajin ya tambaye shi, "Do you know what you doing?" Ya tambaye shi.
Kashin ka san ma me kake yi kai da kai wannan?
Eh, ka sani. Yana sai yana ta buga ido, baki na rawa.
Ya yi kuskure gurin rubutunsa.
Ya yi babban kuskure, ni kuma ranan
Ka kawo alkali an yi kaza an yi kaza, wani lokaci babu.
To, yanzu ya za mu yi? Sai judge ya duba ya ɗauko wannan abubuwan su ne zane-zane ya danna stamp ɗin. Ya ce, "Adam Faruk, Merry Christmas."
Da ka an sallame ka je ka sha shagalinka.
Sallame ni, kuma ni na aje cash bond dala 40, sai na je wurin, na je na an kuɗi na na wuce.
Ya salam.
Wallahi in ka ga daga inda na taka na je na ɗauki mota na, ya kai in ɗauki taxi in.
In je in ɗauki mota na saboda murna, ban san ina tafiya ba.
Ya salam. Sai da Allah ya fitar da kai.
Eh, Allah ya fitar ni.
Ya salam. Amma daga nan baka ƙara koma kan wannan tsarin ba cewa bari in koma in ƙara ganin in ƙara haɗewa don in samu wani abu akan kari da sauransu?
Ina ba zai yi ba. Ba mai Jabal.
Tun Allah ya fitar da kai shikenan.
Allah ya fitar da ni sai ka wuce.
Gaskiya ne.
Dan sanda suna wani magana ya danganci yanda dan sanda ya pullin ka over, ya maka clear ake fada ko? Ya pullin ka over ka saya da yanda ka respecting shi, ka mutunta shi. Don da mo in kana gaddama da su, lokacin suke kara saka cikin Matsala.
matsala.
Don abin da kai kayi ne, baka da wani choice.
Gaskiya ne.
Ka aikata kawai. To yanzu kuma sai kana ja da shi, kana gwada baka yi ba, alhalin kayi, ya zai yi?
Gaskiya ne.
To shi kuma ya ce, to shi kenan, na baka tikiti ka je jaje, in jaje ya sallame ka shi babu ruwanci.
Amma yakan daga, idan ka girmama ɗan sandan yakan ɗaga kafa wani lokaci?
Eh, suna da yadda suke su baka break wurin respecting da kai musu. Ya pullin ka over, baka yi gaddama ba, baka ja da shi ba, ka yadda da kuskure. Ka yi mamaki, sun yadda dan adam duka yana da ranan birthday.
Eh, da akwai ranar da zai iya kuskure, da akwai ranar da zai iya Gaskiya ne.
da wannan. Sun yadda ko ya za ka yi, ranan ya same ka baka da choice.
Gaskiya.
Sai ya cika da kai.
Allahu akbar.
To, kaga wannan kuma sun shigo gonar musulunci kenan. Saboda in ka lura ya zama kaddara.
Kaddara suka yi da cewa kaddara ka ce Eh, kai ma ba za ka so a ce an maka wasu tara ba da sauransu.
ma ya same ka. Yawwa, amma Kai baka da choice.
kuma sai ta faɗo maka. Sai su ga cewa lalle kaddara ce ta faɗo maka, da haka kuma ba za su ɗaga maka ba.
Eh, a'a. To amma wani na nan suna da hanyoyi daban-daban da suke taimako mu. Zai iya ranan zuwa kotun yake zuwa.
Da kansa yana sane kuma.
Kansa, kuma ya sani. Ka iya kuma kana nan yau a tani Talata ya kamata a yi shari'anka. Sai ya aiko maka wasika ya daga shi nan zuwa wata 10.
Shi zai je ma kotu.
Saboda Date ɗin da za a ci wannan shari'a ya kamata ya zo, shi bai da time, shi je daga.
Da kansa.
Amma ba zai shiga cikin dagawanka ba, don kana da dama ka daga sau biyu. In shi ya daga ko sau 10 ne, still kai kana da dama ka daga. Amma in ka daga ɗaya aka yi maka, aka baka break, na biyu aka yadda, na uku shi ka je dala 40. Amma yau ban sani ba ko sun kara. To matsalan ne abubuwa in za ka compare shi da mu namu Afirka, muna baya ƙwarai, ba mu da ƙoƙari. Ba mu da ƙoƙari. Wallahi, don duk inda za ka shiga, kana karo da abin da wani ya dara ka, ya kamata ka dawo ka riƙe nashin nan ka gyara, saboda nakan ba daidai ba ne.
Ka kwaikwayi yadda aka yi bi tsarin.
Exactly. To mu problem mu ne ba mu ci gaba ne. Muna baya ƙwarai.
Ba wanda za ka je ka ce gashi a gurin hukuma da akwai information ɗinsa a guri, sai dai a ranar za a nema.
Yawwa.
Ba a san wa aka haifa jiya, waye mutu yau, ba wanda ya sani.
Kowa zai fito da social security shi ke fito.
La ilaha illallah.
Mu da muka je ma mu haihuwan Afirka ma third world. In ka shiga cikin batun takarda an baka social security da numban ka da komai.
Komai naka zai fito information.
Komai lamba taran nan zai fito. Ai shi yana cikin abin da yasa kana yin laifi. Wallahi shi suke ɗaukowa su hau kan kwamfuta su buga.
Sai su ga komai naka ya fito a ciki.
Komai ya fito.
Allahu akbar.
Abin da kai daidai ka gani, inda ka faɗi kuma za ka gani gashi sauƙi.
Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
Allah ya maka albarka.
Sai ka ce a lahira.
Sun kawo maka duka komai saboda shi kaman biyan tax. Wallahi ni na saba biyan 500,000 shekara. Da yake ina self employee. Ni ba ina aiki da ake fita haraji ba.
Na'am, 500,000, dala 500,000.
Ina da abin da zai da kuɗi, amma na mika musu ban shirya ba.
Gaskiya ne.
Ranan su ne in ka shiga retirement, in ba ka biya ko tanka ka ba su yi. Yanda kake ganin ka sufa baka da amfani ko kuma ka sufa ba ƙarfi ga san ka riƙe icce guda biyu kana tafiya ko a riƙe ka baka iya ka saya. Amerika ba za su tausaya maka ba in dai baka biyan haraji, ba su san ka ba ma. Dan suna magana guda biyu kuma gaskiya ne. In ba ka yi tunanin sufan ka yi maka amfani ba, su ba za su tausaya maka in ka sufa su taimake ka ba.
Wato sai ka gina kanka da abin da ka yi wa gwamnati da ƙasa hidima, ita ma za ta hidimta ma.
Kai ka tara kuɗin.
Gaskiya ne.
Harajin da ake cicire, kai ka tara ma kanka.
Haka yake.
Abin da nake biyan nan, in dai Allah ya ara mana lokaci bai kashe ni da sauri ba, sai ci abina nan gaba.
Gaskiya ne.
Kaga abubuwa guda biyu zai maka amfani. Retirement za ka samu wani abu. Ina da abokin da yake an san 200,000 kowane wata.
Duk watan duniya za a ba shi dala 1,200.
200.
Kuɗin fanshan sa ne.
Kudin pension su ne. Ba abin da zai shafe shi, ana ba shi kuɗi 100,000.
Kusan miliyan 1.8.
To kaga
Shi wani aiki yayi wannan? Gwamna yayi ko?
Self employee ne, aikin kansa yi.
Aikin kansa ma yayi.
Aikin kansa yi.
Da kansa ya ringa ajiye kuɗin sa.
Tare ma muke jin taxin, saboda babba ne na da shi gare.
Allahu akbar.
Da ya kai 'ya'yansa suka takura mai ya fita cikin aikin mai hakura. Ya bari kamar rana da ya ce to ya sallama, ya hakura.
Allahu akbar.
Ya bari.
Allahu akbar.
Kuma duban lafiya, komai baka biya.
Gwamnati za ta tsaya ma.
Gwamnati za ta
Duk tsadan magani da tsadan operation ko nawa za ta tsaya ma.
Ni da kaina an taba min colonoscopy duka free, ban biya koko.
Kyauta daga hukuma.
Kyauta wallahi. Ko da za mu taso na an shi magunguna. Ai maganin ban san darajarsu ba sai da wani lokaci zan yi travel, za mu je Saudi. Kuma saura sati maganin ya kare, ni kuma zan je yi sati 2. To sai na je a bani, aka ce a sai week in nan ya cika before za a ban sabo. To sai na so in musu wani barazana, to barin sai da kudi na. Da aka buga min kudin maganin, na ce kai, daga nan na fahimci kamar a Ake bani shi kyauta.
Da kyauta ake baka. La ilaha illallah.
Ban sani ba.
Gwamnati kyauta take baka magani mai tsada mai kyau kyauta.
Ni kaina, Muhammadu, ai thyroid ya so ya fito min nan wani lokaci. Amma ni da kaina na gane. Wallahi mirror na duba, sai idanuwa na ɗaya ya turo, ɗaya kuma ya normal. Lokacin before corona kenan. Sai na kira iyali ta duba min. Sai ta ce kamar lalle wannan ya ɗan fito kaɗan. Sai na tashi na je hospital. Aka je aka ja jini, aka yi duk wani abin da aka auna sauna, aka duba. Amma Jibril, na yi mamaki ranar nan. Sai suka hango wannan thyroid nan makoko nake.
Na ciki din yana soya.
Yana zuwa. To daga wurin, daga clinic, sai aka kai ni babban, kamar a ce General hospital.
babban asibiti.
Dokta sun kai biyar a kaina.
Kai ba gwamna ba, kai ba dan majalisa ba, ba sanata ba.
Ka ce ni dan mutumin third world ya kamata ka Aka kewaye gadona, suka fara ɗauka da wata 'yar China, India, da kamar Cuba ne, ina jin da wasu mutane biyu da wata bayarba ɗaya.
La ilaha illallah. Duk likitoci ne manya.
Duk likitoci ne suka duba. Shi suna tunanin amin aiki, sai kuma suka dace. Ita 'yar China ka ganta kamar irin mutane ƙanana kamar waski, ga ta ƙanƙanuwa.
Allah.
Ta fi su duka ilimi.
La ilaha illallah.
Sai ta ce to an bani wani magani, na mance sunan magani amma na tuna insha Allah. A bani in gwada. Amma sai ta kira ni, ta ce na san maganin nan na da side effect, ta ka ta damu. In